Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so zan ɗan yi tsokaci game da wannan bidiyo wanda kusan ba shi ne karo na farko da yake faruwa a ƙasar Saudiya ba. A halin sanin kanmu ne da 'yan uwan musulmi suna cikin wani irin mawuyacin hali a yankin Falastinu. Kuma kowa ya sani cewa suke da ahaliya da ƙasarsu, kuma su suke da haƙƙi akan ƙasarsu. Wannan haka yake, kuma kaso 70 cikin 100 na mutanen duniya suna goyon bayan Falastinu ne. So alhamdulillah, so Saudiya duk da kasantuwar akwai kurakurai da take da shi masu yawa, kuma tana da daidai masu yawa. So amma akwai wasu abubuwan da mutane ba su fahimta ba game da al'amarin da ya shafi tutar yankin Falastinu ɗaga ta a jikin ɗakin Ka'aba. Saudiya tana da wata doka wanda ba na tunanin wannan ya taƙaita ga tutar wato Falastinu kawai, hatta ita kanta tutar Saudiya ban taɓa ganin an ɗaga ta a Ka'aba ba. So wannan mutumin za ku ga ya ɗaga tutar Falastinu yana ihu, mutumin ba Misire ne, ɗan ƙasar Misira ne. Yana ihu yana kiran Free Palestine da sauran al'amura dai na neman ɗoki ga al'ummar Palestine da kuma nuna damuwansa. Shi ma ban ga laifinsa ba, saboda kishi ne da nuna damuwan 'yan uwansa da kuma nema wa 'yan uwansa mafita da ake bautarwa tsawon shekaru masu yawa. Yasa ya zo yana wannan abin a jikin ɗakin Ka'aba. Wannan ba shine karo na farko da Saudiya take kama masu irin wannan wato abin ba a jikin ɗakin Ka'aba. Shine mutane za su zo sai su ɗaga tutan Falastinu a jikin ɗakin Ka'aba suna Free Palestine ko wani abu makamancin wannan, wani alama na nuna damuwa. Mu sani duk abin da ya shafi tuta ta ƙasa, wannan tutar tana da alaƙa da siyasa ne ita kanta kawai, ba wai ita al'amarin ƙasan ba. Wani alama ce da yake nuna wannan ƙasa kaza ne. So amma ba shi ke nuna gaya na abin da ya shafi ƙaunanka ga su ba, gayar ita ce kai musu addu'a. Sannan hikimar da yasa nake wa Saudiya uzuri game da ɗaga tutar Falastinu a jikin ɗakin Ka'aba shine wato waje ne na ibada. Duk wajen da aka ce ibada ake yi, so a bar shi a matsayin wajen ibada, kar wani abu ya shigo wanda yake sabanin ibada. Ina ji duk wanda ya ɗaga hannu a wajen ya ce Allahumma ansur ikhwanal muslimin fi Falastin, ba wanda zai hana ka, ba wanda zai kama ka. Kuma wannan addu'an ita tafi muhimmanci fiye da wannan ɗaga tutar, duk da wasu za su ga cewa kaman Saudiya ta yi ba daidai ba. Ni a wajena daidai ne, saboda kasantuwar wajen ibada ne. Misali inda a wajen Saudiya ne mutum ya ɗaga wannan tutar aka kama shi, to kaga yanzu wannan ya zama wani abu ne na daban, hukuncin da za ka hukunta Saudiya da shi daban. Amma a wajen da Allah ya ce a bauta masa, da Allah ya ce falyabudu rabba hazal bait, ku bauta wa Allah da ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Kuma ina ganin ba za ka ɗauki abin a matsayin normal ba. A kamar misali a shigo cikin masallacin da muke sallah yanzu na kamsu salawat ko ta juma'a, wani ya daga tutar Najeriya yana "Free Nigeria, free Nigeria from Western country", wato turawa mulkin mallaka, yana "Free Nigeria" a cikin masallaci. To ka sani duk kiman wannan masallacin na juma'a da muke da su da khamsu salawat ba su kai kiman darajar Ka'aba ba. To wajen abin da aka keɓance a yi daban. Shi yasa za ka ga wasu mutane sukan zo da ba ma wannan kaɗai ba, akan zo da wasu abubuwa. Akwai wani sun lokacin siyasar 2023 sun zo da hotunan Bola Ahmed Tinubu, wasu sun zo da waye-waye ana ta ɗaɗɗagawa, wasu Yarbawa da sauransu. Saudiya ba ta bari ba, saboda ba muhalli ne na siyasa ba. Muhalli ne don idan aka bar wannan abin, to wajen zai zama da cewa kaga ya tashi daga wajen bauta ya koma wajen siyasa, kuma ba daidai ba ne. Domin shi al'amarin siyasa ana samun da'a a cikinsa, ana samun saɓon Allah a cikinsa, ana samun hayaniya da yawa. Amma da abin da aka ce bautan Allah ne, ba hayaniya. Kuma wannan guri an yi shi ne don bauta. Ku duba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi cigiya cigiya a cikin masallaci. Ka duba muhimmancin dukiya, muhimmancin tsintuwa ma. Ana cewa in ka tsinci abu.
Da ya kai wani matsayin kamar rubu'u dinar, sai ya shekara ɗaya sai ka shekara ɗaya kana cigiya, sai ka shekara ɗaya kana cigiya kafin a halatta maka cin wannan dukiyar da ka zanta. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya zo yana cigiya a masallaci, ku ce kar Allah ya sa ya gani. Kenan da abinka zai fada a masallaci ba za a cigiya ba, sai dai Allahumma a yi cigiya a wajen masallaci, amma ba a cikin masallaci ba. Annabi ya ce duk mutumin da kuka ga yana ciniki a masallaci, ku ce kar Allah ya bashi riba, ku ce kar Allah ya masa albarka a cikin kasuwancinsa. Wannan umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya guda biyu: haramcin cigiya a masallaci kamar yadda ake yi yau, a daga lasfika a ce ga wani ya yadda wayan shi, wani ya yadda kiɗansa, duka wannan baya cikin sunna. Sannan sai kuma haramcin abin da ya shafi cinikayya a masallaci. Kuma mun sani kamar suratul Jumu'a ta kawo wannan jawabi ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, sai ce me? Wazarul bay'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kaga duka wannan yana magana ne game da abin da ya shafi me? Game da abin da ya shafi wato ga yanan da suna siye da siyarwa. Har malaman fiqh suna cewa duk mutumin da aka liman ya fara huɗu ba ya fara siye da siyarwa. Kaga dai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta siye da siyarwa amma ya haramta riba. Amma aka ce lokacin da aka fara huɗuba muhalli ne na ibada, ba a so ka sayar da komai. In aka sayar a karɓa, a fasa cinikin, a wargaza cinikin, a mayarwa kuɗi kuɗinsa, a mayarwa mai kaya da kayansa. Wannan duka fa a masallatanmu ne, ordinary masallatai ba da ba Ka'aba ba, bari a ce ɗakin Ka'aba. Saboda abin da yasa nake wannan maganan, mutane suna ɗaukan blaming suna ɗora wa Saudiya kan cewa kamar tana tsanan ƙasar Falastinu. Ba tsana ba ce, illa iyaka dai kawai rauni da Saudiya take da shi game da kuma tsoro game da Turawan Yamma. Ita ce diya ka irin abubuwan da kuke gani. In ba haka ba, da a ce akwai rashin tsoro da kuma abin da ya shafi da rashin raunin da kuma haɗin kai, ba yadda za a ce Saudiya tana jin tsoron mutanen Turawan Yamma game da abin da ya shafi Falastinu. Kuma dai a zahiri ai muna ganin tana yawan tattauna matsalar Falastinu a dai baki da sauran abubuwa da take iya yi, amma babu wani irin, babu, ba ta da wani ƙarfi da za ta yi ta'ammuli da shi wajen kawo musu mafita. Saboda haka a taƙaice dai, ko mutum misali ya soki ƙasar Saudiya game da abin da ya shafi Falastinu saboda yana ɗan Shi'a, to za ka soki Iran ma, saboda Iran ba ta taɓa ɗaukan mataki akan Falastinu kawai personally saboda Falastinu ba, sai dai me? Sai dai in an taɓa ta. Sai dai mutanen ƙungiyoyin jihadi da suke da alaƙa da Iran ɗin. Amma ita kanta Iran ta ce za ta yi wani abu, ba ta iya yi. Hanya ɗaya ne da ake iya cewa Iran tana taimakawa, kuma muna yabawa da wannan hanyar, kuma muna jinjinawa, ba za mu kushe Iran gaba ɗaya ba. Shi ne hanyar taimaka musu da makamai ta hanyar su wato ainihin kare kansu. Kuma wannan taimako ne mai girma sosai kuma mai gamsarwa. To ta wannan ɓangaren kaga za ka yaba wa Iran. Amma ita Iran ta shiga yaƙin da kanta ai ba ta yi, ita ma Saudiya ba ta shiga, kaga ita ma Iran ba ta shiga ba saboda wai ta taimaka wa Falastinawa. Kowanne yana da uzurin da yake bayarwa game da rashin shigan shi, ko kuma ya ce zai tare mata fada. Kowa yana da nashi uzur. Ita ma Iran tana nata uzurin, Saudiya tana nata uzurin. Dukkaninsu kowa zai jawabi a gaban Allah, ko dai ilimin wannan uzurin ya zama na makabul, karbabban uzuri, ko kuma ya zama akasanta. To amma ko shakka babu, ko ni ke shugabancin harami ba zan bari a dinga daga tuta haka ba a jikin harami. Abinda za mu ba da dama shine ku yi musu addu'a. Ban ba abin da ya kai addu'a. Yanzu da wani ihun da yake ba wani abin da za a iya yi face illa a yi addu'a. Allah da ya halicci mutanen shi yana ji kuma ya ma karɓi addu'o'inmu. Amma Allah ya aje lokaci, Allah ya ce li kulli ajalin musamma, li kulli ajalin kitab kai. Eh, kowane abu da Allah ya ce ajali, an rubuta shi daidai lokacin da yake so ya abu. Saboda haka mu ci gaba da haƙuri kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai, ya ce walakinnakum qaumun tasta'jilun, kuna da gaggawa ne amma ku yi haƙuri. Idan kuka yi haƙuri, to lokacin da abin ramuwar zai zo da kamun zai zo, wala zai zo a lokacin da ta dace. Lokacin da mutum yake ganiyan zaluncinsa, ba kasafai ne kake jin daɗin kama shi ba, sai ya face Sai ya ƙure zaluncinsa ta yadda duk uƙuban da Allah zai masa zaka ga ya cancanci uƙuban. Haka Allah yake lamarinsa. To saboda haka abin da mutanen Falastinu suke buƙata, jama'a, shine addu'a. Kuma mu yi wa ƴan uwa, mu yi wa juna uzuri. Babu wanda abin baya damun face sai munafiki. Munafiki ne kaɗai wannan abin bai dame shi ba. Amma wallahi in har kafiri za a waye gari kafiran duniya irin Faransa su riƙa jin cewa ya kamata a ba wa mutanen nan ƙasansu. So ai ban ga dalilin da zai sa a ce mutumin da yake musulmi ma yana tsaya yana wani shakku ko yana wani tunani ko ya dinga jifan yan uwansa musulmi cewa su ma ai suna da laifi. Wallahi wannan ba ƙaramin rauni ne na imani da lalacewar musulmi irin wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana sabati, ya datar da mu. Yan uwan musulmi, Allah ka ba su mafita. Mun ji labarin abinci na ta shiga yankin. Allah ta'ala ka sa wannan shine sanadiyan warwarewan su kuma ya zama sanadiyan kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya zamanto Allah ya sa wannan ya zama dan bani na samun yancin su insha Allah ta'ala.